Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ya san gobe? Babi na 33. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Aliyu ya shiga motar ƙirar 4Matic, ya zaɓi yin tafiyar shi kaɗai ne bayan yin addu'o'in matafiya, ya kunna motar ya fice daga gidan. Cikin tsammani mai yawa da fata na gari akan kanshi. Cikin kwanakin kullum cikin kuka take kwana take wuni, a haka ma an samu sauƙi saboda takan kauce wa idon Anty Hauwa don kada ta dinga jin ba daɗi. Damuwa sosai ta yi wa zuciyarta yawa, tana jimantawa kanta yadda soyayyar Aliyu ta gama illata ta, sai dai ba ta barin damuwar ta tsawaita mata da yawa. Ta tsananta yin addu'o'i, da taimakon hakan ta soma samun kyakkyawar natsuwa cikin ranta. Ko da yaushe cikin kula da ita Anty Hauwa take, bata barinta ta zauna ita ɗaya bare ta damu sosai. Sau da yawa Anty Hauwa idan tana bata haƙuri, kunyan Farida da ke ji, "Ni fa babu wanda ya min laifi, don Allah anty ki daina bani haƙuri. Kunya hakan yake bani wallahi." Yara kan murna suke Anty Farida ta dawo gidansu, suna ta tsalle. Idan aka ce babu makaranta to suna liƙe da ita. Wani lokacin har sai Anty Hauwa ta kore mata su take ta ce su bar ta ta huta. Ita kam daɗi take ji idan tana tare da yaran, saboda dama can mai son yara ce ita. Sosai mamansu ta ja kunnensu da kada su sake su gaya wa kowa cewa Anty Farida tana nan gidan, saboda yadda ta ga suna rawar ƙafa za su iya suɓul da baka. Ita kanta ta yi mamakin ƙwarai yadda ta soma rage wa kanta damuwa kan Aliyu, duk da yake ba abun mamaki ba ne, addu'a ai ta fi ƙarfin wasa. Sosai ta yi yaƙi da zuciyarta, ba ta bari ɓacin rai ya rusa ta ba. Da zarar ta soma tunanin tana za ta ritse shi ta hanyar ɗaukan Alƙur'ani ta karanta. Idan ta gama kuma ta shiga shafukanta na sada zumunta. Komai Anty Hauwa ta hana ta yi. Duk da hakan Fadila ta ƙi yarda, don kullum tare suke shiga kicin yin lunch ko dinner, wani lokacin kuma ta shirya mata yaran da safe. Gudu sosai ya dinga yi shi ɗaya cikin mota, cikin ikon Allah ya sauka lafiya, sai dai tun daga yadda su ya ga nake faman tambayar Fadila ya sare da al'amarin, ya tabbatar ba ta garin ma baki ɗaya bare gidan. Sallah kawai yayi ya baro garin, bai damu da yawan tafiyar da ya sha ba bare ya nemi huta har ya ci abinci. Juyin duniya ya gana ta yi ya tsaya ya ci abinci, amma ƙememe ya ƙiya. Ya ba ta haƙuri bayan ya ajiye musu kuɗaɗe masu dama, ya ce yana da abubuwan yi masu yawa a Kano. Hakan ya kamo hanya ya taho, gudu na ban mamaki ya shiga shararawa ba ƙaƙƙautawa, sai da ya gaji da tuƙin ne. Tuƙin na neman gagarar, sannan ya samu wani shago kan hanya ya siyi yogurt ya sha, bai fasa gudun nasa ba, wanda ikon Allah ne kawai ya kawo su garin Kano. Kwana 4 bai cikin daidai shi, matansa mata ne marasa kulawa, tabbas sun ga canji sosai a tare da shi, amma babu wadda ta damu da tambayarsa menene damuwar shi. Momi kan ganin bai ce komai bai sa ta suƙe bakinta ta ƙyale shi, don ta sani in dai ya soma zurfin cikin nan nasa bai gaya wa kowa komai sai lokacin da ya ga dama. Gidan Anty Hauwa shine gida na ƙarshe da hankalinsa ya kai kai, a nan ya tattara dukkanin fata da tsammaninsa, duk da wata zuciyar na tantamar mai za ya kai ta can bayan ko gidansu bata je ba. Ƙarfe 5 da shirinsa na yamma ya gama shirinsa. Ƙarfe 5 na yamma ya gama shirinsa cikin ƙananan kaya da suka yi matuƙar yi masa kyau. Suna kicin ita da Farida suna haɗa abincin dare, suna yi suna hirar su, yara suka jiyo wanda suka bari a falo suna kallo, da yake Alhamis ce, suna cewa, "Ina wuni uncle, ina wuni uncle." Gaban Fadila ya mummunan faɗuwa, ta saki murfin hannunta da take shirin rufe miya da shi. "Shikenan, yau zan amshi takardar rabuwa da shi." Abinda zuciyar ta ke gaya mata kenan. Anty Aliyu ne, ta faɗa tana kallon Anty Hauwa da ke tace shinkafa. "Aliyu," ta faɗa tana kallon Fadila cikin kasa kunne. "Ina zuwa," Anty Hauwa ta faɗa bayan ta ajiye tukunyar hannunta ta fice da sauri. Komawa Farida ta jikin drawer ta jingina bayan ta haɗa hannayenta a ƙirjinta tana jiyo sweet voice ɗin sa. Bata san me yasa take jin ƙunci a ƙirjinta dalilin gaya mata da zuciyar ta ke yi. Takardar sakinta Aliyu ya biyo ta da ita. Ruwa Aliyun ya ce ma Anty Hauwa ta bashi, duk ruwan da ke freezer ɗin falon su ya ƙare sai lemu. Da hanzari Anty Hauwa ta miƙe ta hau sama ta ɗauko masa a falo ɗin Abban Kausar, don ba ta son ya shiga kicin ɗin, ji ta yi ba zai iya jiranta ba. Don haka ya miƙe ya shiga kicin ɗin a hankali. Fadila ta buɗe idanunta da a da ke a kunshe cikin jikinta ta ce cikin jikinta take jin tahowarsa, ta san nan da nan ta yi wuri-wuri da ido tana neman maɓoya. A sukwane ta shige bayan ƙofar wadda a kusa da ita freezer ɗin take. Kai tsaye ya ƙaraso ya buɗe freezer ɗin, ya sunkuya sa hannu ciki. Cak ya tsaya da ƙoƙarin ciro ruwan da ya yi, sai yake jin ƙamshinta cikin hancinsa, irin ƙamshin da ya ji cikin bargon filo ɗinta da undies ɗinta.
Sakin murfin ya soma kalle-kalle kicin ɗin yana neman ta a inda ƙamshin ke fitowa. Ko a ina ya kai idanunsa sai ga babu kowa. Tuni Fadila ta yi saranda bayan ƙofa, numfashinta kamar zai ɗauke, musamman ta ji ya jingina bayansa a ƙofar kuma ya kuma ƙin barin gurin. Ya fi minti 3 cikin kicin ɗin ya ƙi fita, duk ƙamshin turaren na Ahlul Arab. Duk ƙamshin turarenta na Ahlul Arab kawai yake ji, har sai da Anty Hauwa ta shigo hankalinta a tashi tana tsammanin ya ga Fadila. Sai ta tadda shi a tsaye kawai jingine jikin ƙofar, hannayensa harɗe a ƙirjinsa. Ina ka shiga? Ga ruwan can na kai maka. Okay kawai ya ce, ya kewaye ta ya fita daga kicin ɗin, ita ma ta rufa masa baya. Ta mai da yara ɗakinsu, daga ita sai shi a falo suka zuba masa ido ta sosai tana kallon sa. Canji ya ƙara. Canji ƙarar ta hango tattare da Alin, fara'arsa ta sake ƙaranci sosai. Yayin lemon kawai yayi yana ɗirkawa cikinsa, yadda bai tanka ba ita ma bata ce ƙanzil ba. Har sai da ya tashi da roba biyu na ruwa da lemo ya ɗago kai ya kalli Anty Hauwa haɗi da sakin ajiyar zuciya. Ni wai uncle, me ke damun ka? Tun da ka zo na kama a hargitse kake. Wata ajiyar zuciya ya kuma saki. Fadila nake nema, momin Kausar. Kamar gaske ta nuna alamun rashin fahimta sosai. Kamar ya Fadila da kuke tare yaushe? Dududu Sumayya take gaya min kun dawo daga China. Zaka ce ita kake nema kamar wadda ta ɓata? Ɓata ta yi, ɓace min ta yi, ya faɗa yana jingine jikinsa da kujera, yayin da Fadila da ke laɓe cikin kicin ta zari ido jin cewa wai neman ta yake. Ya yi min me? Me zai yi min ne? Ta tambaye kanta ba tare da ta san amsar tambayar ba. Ya ɗora cikin wata iriyar murya, ta yi tsammanin ba na son ta ne bayan ni ma na daɗe ina son ta. Ta yi zaton maƙiyinta ne ni, alhalin duk duniya babu mai son ta kamar ni. Ta ɗauka ina zaune da ita ne bisa dole bayan kan son raina nake zaune da ita. Anti ta yi min gurguwar fahimta, ta guje ni a lokacin da na ƙara zurfi cikin ƙaunarta, ta guje ni a lokacin da dukkanmu ni da ita muka fi buƙatar kasancewa da juna. Ita kanta Anty Hauwa baki ta saki tana tsammanin ba Aliyu ba ne, Aliyun da tunda take da shi za ta iya cewa ba taɓa ji ko ganin yana kwatanta ƙaunar da yake ma wata ɗiya mace ba a duniya, ko da uwar ‘yarsa ce. Fadila kam da ke cikin kicin daburcewa ta yi sai jikinta ya fara rawa, ƙafafuwanta suka gaza ɗaukar ta. Ta lallaɓa ta ja jikinta ta zauna kan kujerar roba, bakinta rufe da tafin hannunta. Yayin da hawayen da suka yi kwana da kwanaki tana ƙumshe su yau suka samu gangarowa. Lalle ma yaudarar ta Aliyu ke son yi, dama shi ɗin shahararren mayaudari ne, shi ne a yanzu zai furta cewa yana son ta. Wani irin zama ne ba su yi ba bai ce yana son ta ba sai yanzu. Sai yanzu da ya kwanta da ita ya tabbatar kenan jikin nata yake so kamar yadda ta yi zato tun farko. Illar zato, sha'awar ta yake kenan ba ƙauna yake mata ba. Kuka ne sosai mara sauti ya kubce mata yayin da shi ɗin ma ke can zaune dirshan gaban Anty Hauwa yana fayyace mata irin zaman da suka yi da Fadila. Kunne sosai ta saka tana jin sa, duk da yake tamkar fashin baƙi ne ya mata duk yadda Fadila ta faɗa hakan, har da wasu abubuwan da Fadilan ta ɓoye take faɗa. Kafin ya kammala tuni har ƙwalla ta cika idanunsa, duk da bai kai ga zubowa ba, amma ƙiris take jira. Soyayyar ‘yan uwantaka sai Allah. Tuni tausayi ya kama ta don za ta iya faɗa dafa Alƙur'ani kan Aliyu bai taɓa shiga makamancin wannan halin ba akan wata mace. Ta karanto gaskiyarsa ƙararren dama ko a da bai iya ƙarya ba tun yana ƙaraminsa. Zai gaya ma mutum gaskiya ne ko za a tsire shi don haushi, to sai dai ba ta jin kuma za ta shiga hakkin Fadilan ta karya alƙawarin da ta ɗauka mata. Dan Aliyu nata ne, ba ta jin za ta shiga hakkinta tunda nata ɗin ne, ita ke da iko da abunta, ita kaɗai ta sha haƙurinta, ita kaɗai ta san me ta haɗiya. Cikin sanyin jiki da ƙunar rai ya ce, wai anti roƙona take na sake ta. Tana tsammanin sakin nata abu ne mai sauƙi har irin haka a gurina. Ya kaɗa kai yana cewa ba zan iya ba, ba zan iya furta wannan kalmomin gare ta ba ko da duka duniya za ta taru a kaina. Dole ka sake ni Aliyu, dole mu rabu. Ba ni kake so ba, jikina kake sha'awa. Ta faɗi hakan ƙasa-ƙasa cikin kuka mara sauti. Ya miƙe, zan tafi. Tunda ke ma ba ta gunki zan ci gaba da neman ta. Tuni ya juya ya fice daga gidan. Tausayin ɗan uwan nata ya kama ta don ta san wahala kawai ganin nata zai ci gaba ɗaya. Tunda Fadila na tare da kifa kanta ta kan cinyarta ta sake sakin wani sabon kuka mai ɗan ƙaramin sauti. Wani ƙunci, zugi da raɗaɗi ta rasa na meye take ji cikin ranta. Anty Hauwa ta kama hannayen Fadila tana ta kalli ƙwayar idonta. Fadila, Fadila, na ga abubuwa da dama cikin ƙwayar idanun Aliyu. Na ga soyayya, na ga ƙauna cikin idonsa irin wanda ban taɓa gani ya yi wa wata ‘ya mace ba. Kin ji komai da kunnuwanki, no need na maimaita miki. Kada.
Kaɗa kai Fadila ke yi, "Anti, na yarda Aliyu na sona a yanzu, ba zan ƙaryata ki ba. Anti, amma ba ni Fadilan yake so ba, wani abu da ke gare ni yake so. Tun yaushe anti, tun yaushe nake tare da shi, nake kyautata masa, bai taɓa cewa yana so na ba sai yanzu. Sai yanzu da wani dalili ya jawo haka. Thank God Aliyu na so na yanzu anti, sai dai it's too late anti. I already displaced him from my heart. Na goge shi cikin kundin rayuwata, zan rayu da shi. Ba zan rayu da shi ba." Kalmar ta fito daga bakinta haɗe da hawaye. Sai dariya ta so kama Anty Hauwa, amma ta kimse with confidence Fadila ke faɗin magana, sai dai ƙwayar idanunta kaɗai ta ga ta ƙaryata hakan. Ba ta sani ba. Ita kanta ƙaunar Aliyu ta yi mata illa wadda take huduwa tun daga zuciyarta har zuwa idanunta da bakinta. Ba ta da abin yi. Anty Hauwa ta sani wani ɗaci ne da Fadila ta daɗe tana kuntsa ta take fesarwa, idan ta hana ta kuma bata yi mata adalci ba. Ta san cewa kokwanto ne ya sa Fadila faɗin wannan maganganun, amma ba har zuciyarta ba. Ta kuma gama gaskatawa wani irin salon rikicin soyayya ne ya kunno kai kawai tsakaninta da Aliyu. Shikenan Fadila, ki ci gaba da addu'o'inki, ki yi ta istihara. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Har Anty Hauwa ta kai bakin ƙofa, Fadila ta dakatar da ita ta hanyar cewa, "I'm sorry aunty, idan maganganuna sun ɓata miki rai." Murmushi ta sake yi, "Don't mind, ban ji komai ba a raina Fadila." Murmushi ita ma ta yi mata ce, "Na gode, haka Allah ya yi." Fadila ba ta son ɓacin ran ko waye. Kwana biyu yana cikin wani hali, duk wani harkokinsa na gida da na waje ya ƙi mai da hankali kan kowanne. Daga ƙarshe sai kasa jurewa ya gani yake kamar su suka ɓoye masa Fadila. Yana ganin da wani tashin hankali gwara wani da ya rasa ta, gwara a yanke masa duk wani hukuncin da za a yanke masa, idan ya so su bashi ita. Ya gaza jure kewarta, komai nasu ya yi missing ɗinta. Tsakiyar Uncle Abba da Momi ya zauna ya warware musu abin da ke faruwa kamar yadda halayyarsu take. Faɗin gaskiya, Momi ce ta saki salati mai nauyi yayin da Uncle Abba ya shiru game da yin tsaye da ransa. Sai a lokacin ne kuma hankalinsa ya soma tashi. Momi ta shiru ne tana jiran jin umarnin koma me mijin nata zai faɗa, yayin da Uncle Abba ya rasa me ma zai ce ɗin. Sama da minti 5 kafin ya ɗago ya ce, "Tashi ka je Aliyu." Cikin firgici ya ɗago kai yana kallon Uncle Abba ya sake maimaita masa, "Ka tashi ka je na ce, mu za mu nemo ta. Alhaji ya je fa ka ce," Mommy ta faɗa cikin fushi. A nutse Uncle Abba ya kalle ta, "To Maimunatu mai zai zauna ya yi min? Ya je kawai tunda ya gama nasa aikin ko, mu kuma ba sai mu yi namu ba." Ta san sarai halin mijin nata, saboda haka ta gamsu da abin da ya ce gaskiya ne. Shi kam Aliyu yadda bai tanka ba saboda ruɗani haka ya kasa tashi, kansa na sunkuye, jinsa yake kamar wani mutum mutumi. Har sai da Uncle Abba ya gaji da ciwo masa ya tashi, shi da Mommy suka tashi suka bar masa falon. Da azahar Mommy ta ɗauki wayar da ta kira Anty Hauwa kamar yadda Uncle Abba ya ce ta ce mata yana son ganin ta. Ko zuwa anjima ne sai ko aka tashi sa'a suna cikin gaisawa Kausar ta soma kwala kiran, "Anty Fadila, Anty Fadila. Na kasa ɗaukowa, nama ne ta ce a ciro mata cikin firij, sun ce suna son dambun nama." To naman ya riga ya yi kankara tuni. Momi ta tsaya da amsa gaisuwar. "Mai Jidda, wace Fadila ce a gidanki?" Cikin son ɓoye-ɓoye ta ce, "Am Fadila ce ta zo mu gaisa. Ɗazun Ali ya sauke ta, mu kuma ɗazu Aliyu ya bar nan yana cigiyar ta." Momi ta katse ta, Aljanu ke miki wasa da hankali ko gida? Ko gida biyu su Aliyun suka rabu?" "A'a Momi, ai kin ga dakata, shi Aliyun ya riga ya sanar da baku ya sanar da komai da kansa. Dama maganar da na kira ki kenan a kai, saboda haka idan an yi magariba ki ɗauko ta ku zo." Hawaye bibi Fadila ke yi, "Anti, me yasa kika sanar musu? Anti, mun yi alƙawari da ke. Anti, me yasa suka sani?" "Fadila, Aliyu da kansa ya kai kansa gun Abba. Momi kuma ta san kina gidan nan ɗazu da Kausar ke kwala mai kira. Me yasa Aliyu zai min haka? Dan me yasa zai je ga Uncle Abba? Me yasa bai yi sakin cikin rufin asiri ba? Ba so yake kowa sai ya ga laifin shi kenan?" Sai lokacin ta yi da na sanin da ta fito tun ranar da ya zo gidan Anty Hauwa ya ba ta takardarta ba tare da ta fito tun ranar da ya zo gidan Hauwa ya ba ta takardarta ba tare da kowa ya ji kowa ya gani ba. Suna sake doso unguwar, bugun zuciyarta na kaɗuwa. Tabbas da kafin su yi nisa Anty Hauwa ta gaya mata inda za su, babu shakka ba za ta ba, sauka za ta yi gaba ɗaya. Jikinta rawa yake, ta kasa nutsuwa sai da Anty Hauwa ta riƙe ta sannan ta iya shiga falon.
Ummi ta gani da momin ta zaune kujera ɗaya, Uncle Abba da Abban nata kuma na kujera ɗaya, sai Iftal da ke zaune ta ɗare-ɗare kan cinyar Abban nata. Dukkan suka amsa sallamarsa sosai ta ji daɗin cikin ranta na rabonta ta sa iyayenta a ido har ta manta, sai dai hararar da ummin nata ta watsa mata ita ta sagar mata da wuya. Anta Hauwa ce ta fara gaida su, sannan ita ma ta gaida sun sama-sama. Ummi ta amsa mata dan kar gwara har gwara Abban ta cikin saɓulewar jiki ta koma gefen kujera ta rakaɓe. Aliyu ne ya shigo cikin sallama yana sanye da shadda cikin ɗinkin tazarce, kansa babu hula. Da gudu Iftal ta yi gurinsa, hannunta kawai ya iya riƙewa bayan da ta gaida shi gaida su yake, sai dai Abba da umminta ne kawai suka amsa masa. Yana shirin samun guri ya zauna Uncle Abba ya dakatar da shi ta hanyar cewa, "Kai dakata, ba zama na kira ka kai ba." Ungonan ya miko masa farar takarda da abin rubutu, rubutawa yarinyar sakinta tunda Allah ya sa mun ganta. Da sai ya ɗaga kai ya soma rarraba ido cikin filin falon yana neman inda Farida take. Can ya hango ta a takura a gefen kujera, kanta a ƙasa. Gaba da idanunsa suka rufe, tuni ya manta da cewa akwai wasu wai iyayensa a falon. Ya durfafe ta idanunsa ƙir bisa kanta. Wani shauƙi mai cakuɗe da matsananciyar ƙauna ce ya fisge sa. Sai da ya je dab da ita Uncle Abba ya daka masa tsawa wadda ta sa shi dawowa cikin hayyacinsa. "Ƙaniyarka na ce, dawo nan," in ji Uncle Abba yana masa nuni da gabansa inda zai zauna ɗin bayan dakuwar da ya watsa masa. A saɓale nufi gun yana tafiya yana waiwayen Fadila da kanta ke ƙasa, idonta na ɗibar na ɗigar hawaye. Takardar ya saka miƙa masa, ungunan rubuta. Sai a lokacin Abban Fadila ya magana, "Haba Alhaji, bai kamata ba. Ya za a yi yaro da matarsa kuma yana son a bar sa a tilasta masa saki? Abin da ya faru ai ya riga ya faru, kuskure ne kuma babu wanda baya yi. Kuma ni idan ban da shirmen ƙuruciya irin na Fadila ban ga abin da ya yi zafi haka ba, tunda kuma alhamdulillah ya gane, sai mu yi addu'ar Allah ya ci gaba da haɗa kansu." "Wa wannan?" Uncle Abba ya faɗa yana nuna Aliyu da yatsa. "Ai bai isa ba, tunda ta fi so ya sake ta sai ya sake ta. Ai zalunci ma Alhaji ya yi yawa. Mun zaɓa mata miji ba tare da jin ta bakinta ba, kuma ko Musa mana ba ta yi ba, ta karɓa har da godiya, ta yi mana biyayya, ta je ta zauna da shi zuciya ɗaya, amma ya dinga azabtar da ita. Babu kuma wanda ya taɓa sani ko sau ɗaya sama da shekara guda har da kusan rabi. Kuma yanzu don ba mu da adalci ta ce ba ta buƙatar ta zama sai mu tilasta ta, don me? Mu za mu yi mata zaman auren." Sai lokacin ita ma Ummi ta tanka, "To Alhaji, tunda ya gane kuskurensa, don Allah sai a bar magana. Ke Fadila, wallahi tallahi na kuma jinkin furta mijinki ya sake ki komai ya haɗa ku sai a'a. Hajiya, kuke neman ɗaure ma yaro gindi ne, in ji Momi. Ba su in dai ba so suke su nuna min su suka haifi Fadila ba, in ji Uncle Abba. Cikin sauri Hajiya Amina Ummi ta ce cikin girgiza kai, "Allah ya kiyaye Alhaji, Allah ya sauwaƙe. Haba haba, da kai da kaya ai duka mallakar wuya ne." Ya ɗauke kansa ya maida kan Aliyu, "Sake ta na ce ko?" Ya nuna shi da yatsa. "Kuma don ubanka." Ba ko da wasa sai bai taɓa jin Aliyu bai taɓa jin yayi zagi ba ko da wasa sai ranar a gidan nan za ta ci gaba da zama, ni ne dai ubanta. Ƙasa yi da kansa ya ƙi furta uffam. Babban abin da ya sa jikinsa ya sanyi ganin hawaye na bin fuskar Ali, mutumin da komai tsanani da zaka ga ko ba za ka ga ko da ƙwalla ba ne bisa fuskar sa, yau shi ke kuka saboda mace. Anty Hauwa kamar ta yi haka ta kamar ta yi kuka take ji, don dai kawai zancen manya ne kuma ba a bata damar shiga ba. Sauƙinta ɗaya ma Iftihalar ta yi bacci kan cinyar Ummi. "Abba, wallahi ko wuƙa za ku sa ku dinga yankan naman jikina ba zan iya sakinta ba, ku yi min afuwa Abba." Abban Fadila ya dubi Uncle Abba, "Don Allah Salim, ana cin albarka na ci albarkar amintaka, ina mai baka haƙuri kan ka sassauta fushinka kan yaron nan." Falon ya ɗauki shiru na wasu lokuta kamin Abba ya saki ajiyar zuciya. "Naji, na ji. Abu na farko da zan fara faɗa shine Alhaji Abbas, kai da Hajiya Amina ku yi min alƙawarin babu wadda a cikin ku zai tursasa Fadila ko da bayan fage ne kan sai ta koma gidanta ba tare da ita ta yanke hakan ba. Ba yadda Alhaji Salim ya iya don yana tausaya ma Aliyu ya ce, "Na yi." Ummi ce ta yi shiru har sai da Hajiya Maimuna ta ce, "Baki ce komai ba." "Ni ma na yi," ita ma ta faɗi cike da tausayin Aliyu. "Abu na biyu, a nan gidan Fadila za ta zauna har sai ta ji ta amince don raɗin kanta za ta koma. Idan ya so na ga mara kunyar da zai kore ta don ba gidansa ba ne. Haka nan ba da ƙwandalarsa na haɗa na gina gidana ba," ya faɗi yana muzurai. Sarai Aliyu ya sani da shi Abba yake, amma sai ya sunkuyar da kansa saboda shi kam a yanzu komai za su faɗi ya ji ya gani kuma ya yarda su yi ta faɗin ko bulala dukkansu za su ɗauka su yi ta zabga masa. Ya ji ya amince zai kuma shanye tun da duk an janye batun saki cikin lamarin. Uncle Abba ya nuna shi da yatsa, sauran kuma daga ƙafarka inda take, bare ka ce za ka yi yunƙurin takurawa ko tursasa mata. Sai na saɓa maka fiye da tsammaninka. Tashi ka ba wa mutane guri, mutumin banza kawai. Ba shi da zaɓi illa barin falon kamar yadda Abba ya umarce su, ya miƙe ya fita bayan ya duƙa. Ya ce, na gode, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara girma, Allah kuma ya huci zuciyarku. Yana tafiya yana satar kallonta, har yanzu kanta na riƙe, ta ƙi ma ta ɗago ya kalli ko da fuskarta ne. Sosai Uncle Abba bayanin Salim ɗin wannan hukuncin da ya yi baya. Sosai Uncle Abba bayanin dalilin yin wannan hukuncin ya yi bayan ya sallami Fadila da Anty Hauwa, yana so ne ko da Aliyun ya yi nadama ya sake sanin darajarta da amfaninta a gunsa kafin ta koma masa. Cikin dariya Abba ke cewa, haba Alhaji, ai ba sai ka ce komai ba, amma dai don Allah a sassauta wa yaron nan. Haka dariya duk suka yi ɗaki aka ba Fadila kusa da nasu Sumayya, amma ta ce ta fi so ta zauna cikin su Sumayya. A daren aka kawo mata madaidaicin gado da cupboard ɗin irin nasu Rabi'a aka sa mata duka adadin kasancewar duka a ɗakin, kasancewar ɗakin ƙato ne sosai. Su suka taya ta shirya kayanta suna ta rawar jiki za su zauna tare. Ba ta san lokacin da su ummanta suka tafi ba sai da Anty Hauwa ta hauro sama take sanar mata. Cikin dare babu ɗan ƙaramin haukan da bai yi ba, kuka ma kasa zuwa masa ya sai zafi da raɗaɗi da zuciyarsa ke daurewa kawai yake yana sakar musu jiki don kada ya shiga haƙƙinsu. Wani lokacin idan kewarta ya ishe shi ɗakinta yake tafiya ya yi bacci cikin bargonta ya kalli hotunanta sannan yake samun relief. Ƙalubale a gare ku iyayenmu mata har ma da mazan da kuna ji kuna ganin ‘ya'yayenku za su dinga aure sake babu kwaɓa balle hantara. Wani lalacewar ma idan an yi sakin wai sai ya kwaso yaran ya kawo uwar, ita ce mai riƙe masa kuma tana zuga shi har kina furta gwara da ya sake ta. To a hirɗinki mu, domin ko kada mu manta mun haifa ko ba mu haifa ba an haifa mana, za a yi wa taki ‘yar ko ‘yar ‘yan uwanki ki ji idan da daɗi. Ai ko matar ba ta gari ba ce akwai matakai da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a bi kafin a kai ga rabuwar, ba wai rana tsaka daga an ɗan saɓa masa laifi ba da bai kai ya kawo ba ya karkare ya danƙaro saki ba. To wallahi mu ji tsoron Allah. Shi mai sakin da ke mahaifiyar mai goyon bayansa, ina zato a cikin 'ya'yansa ko jikokinki ba za a rasa mace ba. Ya za ku ji yayin da aka koro muku ita? Saki ya yawa musamman a cikin al'ummar mu ta Hausawa. Don Allah mu daure mu gyara ko ma samu ƙaruwar al'ummar, ko ma samu gyaruwar al'ummar mu wanda wata taɓarɓarewar tarbiyya daga an saki uwa ne shikenan sai gida ya tarwatse. Kowanne yaro ya yi nasa alƙiblar babu mai saita su kan hanya, wato uwa ta gari. Allah ka sa mu dace mu fi ƙarfin zuciyar mu, amin summa amin. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka.